Barka da zuwa channel na Mutta Jalingo. Sabbin zuwa wannan channel, ku danna subscribe, kana ku danna alamar ƙararrawa don samun sabbin shirye-shiryenmu da zaran mun ɗaura.
Da sunan Allah mai rahama mai jinƙai, littafin Lami Hatsabibiya, kashi na 10. Duduwa da sai yanzu da Inna ta yi magana ta gane inda ta shigo, cikin faɗuwar gaba da jin nauyi tare da kunyar aminiyarta Uwani suka baibaye ta, a take ta fara wata inda-inda. Lami kuwa sai aka mata saƙon harara take. Wata kunya ce ta rufe Duduwa, sai a lokacin ma ta fara tunanin dalilin zuwan ta ɗakin, don ita dai ba da niyya ta zo ba, kuma dai ko giyar wake ta sha ai ba za ta zo ɗakin aminiyarta Uwani ba, da ta ci amanarta ta aure mata miji. Kafin ka ce kobo, Duduwa ta yi wata uwar kwana ta juya ta tafi. Lami ta ƙyalƙyale da dariya. Ta ce, "Inna, kwana ba sai mota ba, kin dai ga yadda ta yi reverse babu shiri." Kawai Inna ta ce, don ita kaɗai ta san ƙunar da zuciyarta take mata, don ma tana da Lami mai share mata hawaye, da yanzu wani batun ake ba wannan ba. Lami tasowa ta yi ta fito daga ɗakin, don dama lokacin da wutar tana ci ma sau biyu ta fito, Inna ce dai bata fito ba. Tana fitowa sai Duduwa ta shige ɗaki ta banko. Tsayawa ta yi tana son sanin inda malam ɗin yake. Ai kuwa sai ta jiyo shi a bayin yana cewa, "Ina ne wajen da tsohuwar shaddar take?" Yana ta faɗa yana maimaitawa kamar ya yi kuka. A maimakon ta ji tausayinsa, sai ma dariya da ya bata ta shiga ƙilƙilawa tamkar za ta shiɗe. Malam kuwa dama tunaninsa Duduwa tana cikin bayin ne, amma kuma jin shiru sai ya tabbatar da ta fita, dan ya san da a ce tana ciki sai ta yi magana. Lalume ya fara har Allah ya sanya ya miƙa hannu inda babu zafin wuta, ma'ana wutar ta lafa. Don haka bai yi ƙasa a gwiwa ba, ya fara takowa yana saka ƙafa a cikin tokar. Ashe ƙasan bai gama mutuwa ba. Don haka zafin wutar da ya ziyarci ƙafarsa duk da akwai takalmi sai da ya gigita shi. Amma sai ya gwammace ya bi ta ciki a haka da zafin, akan ya zauna wuta ta babbake shi a banza, ko kuma ya je ya luntuma a cikin tsohuwar shaddar nan a shiga uku. Lami da ke tsaye har lokacin dariyarta bata gama tsayawa ba, amma ganin malam ya samu kubutowa, sai ta mayar da dariyar tata, amma marar sauti. Malam ɗin take kallo ganin ya taho babu sanda kuma sanye da rigar atamfa, rigar atamfar ma sama a ƙasa, ƙasan kuma a sama. Kallon yadda yake tafiya ta yi kamar sabon ɗan shayi. Barin shi ta yi sai da ya zo saitinta da yake ba gani yake ba. Shi dai hannu ɗaya yake laluma hanya, ɗaya hannun kuma yana riƙe da rigar atamfar Duduwa da ke jikinsa. Lami kallon ɗakin Duduwa ta yi da yake a rufe, ta sassauta murya yadda Duduwa ba za ta ji ba. Ta ce, "Wato ka kuɓuto daga bayin ko? To ai ba ku gama fita daga tarkon nawa ba." Ta faɗa cikin garɗeɗiyar muryar aljanin da take tsorata malam. Malam da ke tafi hankali tashi ya ja uban burki ya tsaya cike da faɗuwar gaba, amma kuma da ya tuna cewar idan ya tsaya aljanin zai iya ɗauke shi ya gudu da shi, hakan ya sanya ya ce, "Wallahi gwara na gudu ɗakin Duduwar, na san tana can ba zan tsaya aljani ya ɗauke ni ba, kamar yadda ya ɗauke ta daren shekaran jiya." Ya ce a ransa yana ɗaga ƙafafunsa a hankali domin barin wajen, jikinsa sai karkarwa yake. Lami kuwa bata sake magana ba, sai da ta bari ya kusa hawa barandar ɗakin Duduwa, sai ta ɗan ɗaga murya ta ce, "Gani nan zuwa." Malam jin wannan kalma sai ya ƙara ruɗewa cikin hanzari ya saki rigar atamfar da yake riƙe da ita da hannu ɗaya. Jin ƙafafunsa kakkarwarsu ta hana su ɗauke shi, cikin azama ya durƙushe a wajen zai fara rarrafe, amma kuma sai rarrafin ya gagara. "Bari mu tafi da kai matattarar aljanu," Lami ta ƙara tsorata shi. Ai malam bai san lokacin da ya zube a rubda ciki ba, cikin tsoro jin an ce za a kai shi matattarar aljanu, shi a ganin shi ina ya kama ya riƙe da za a kai shi matattarar aljanu. Yana zubewa rubda cikin ya fara tafiyar maciji wato jan ciki, dan ya ga alamar ita kaɗai ce hanya mafi sauƙi da za ta kai shi ɗakin Duduwa a halin da yake ciki. A haka ya je wurin hawa barandar, a haka ya kama barandar da hannu biyu ya hau kai. Wannan rigar atamfa ta jikinsa duk ta tattare, da yake dama ƙafafunsa ne a cikin inda hannuwar rigar suke, ƙasar rigar kuma shine a wajen cikinsa. Dama a haka ya saka ta lokacin da suke cikin ruɗanin kamawar wuta a bayi. Lami da tsabar dariya har da hawaye kamar an ce ta kalli malam, ai kuwa ta sauke idanu akan mazaunan malam da suke baƙiƙirin kamar an musu fenti da baƙin mai. Da sauri ta juya tana ƙara danne dariyarta. Malam kuwa da tashin hankali ya sako shi a tsakiya, bai ma san cewar rigar ta zame ba, ta bar jikin mazaunansa ba. Burinsa shi dai ya kai ga ɗakin Duduwa, in ma mai aljanin zai musu ya musu tare, tunda dai daga ranar da ta tare a gidansa ya tsinci kansa a cikin wannan masifa ta jin muryar aljani, har ma suke masa satar kaza. Lami tunda ta juya bata juyo ta kalli malam ɗin ba, dan ko ba komai ai ta san bai dace ta ga tsirecinsa ba. Malam kuwa ba ta tsiraici yake ba, Dan yana jin ma yadda mafitsararsa ke turnuƙo a cikin ƙasa, tana cin karo a kurun kutsan dutsina a tafiya da rubda cikin da yake, amma ba ta wannan yake ba. Dan idan ma ya ce zai tashi ya yi rarrafe ko tafiya, ya san ba zai iya ɗaya daga cikin waɗannan abubuwan ba, dan a mugun tsorace yake. A haka ya samu ya haye barandar yana ci gaba da tafiyar da rubda ciki. Duk ya gaji, sai nishi yake kamar wanda aka ɗora masa buhun hatsi a bayansa. A haka ya ƙaraso jikin ƙofar ɗakin Duduwa, buga kansa da ya da jikin ƙofar shi ya tabbatar masa da ƙofar a rufe take, dan bai ma san cewa a rufen take ba, shi da yake cikin fargaba da tashin hankali. Jin ya doka kansa a jikin langa-langan ƙofar Duduwa, da wani zafi ya ziyarci tsakiyar kansa. Duduwa da tunda ta dawo ɗakin ta je ma'ajiyar kazarta, ta tarar wayan babu kaza, hakan ba ƙaramin ɗaga mata hankali yayi ba. Dan sai ta ƙara tabbatar da cewa aljanun ne suka cinna musu wuta a bayi, kuma suka biyo ɗakin da suka ɗauki kazar. Dan ta san matsawar ba aljani ba, babu wanda zai ga ma'ajiyar kazar tata, tunda malam ba gani yake ba. Dan ta san shi kaɗai ne yake ɗakin lokacin da ta ajiye kazar, shi kuma a tare suka tafi bayi. Dan haka ko da ta zo ko sallar bata yi ba, tana can sukurutun jikin bango ta raɓe sai zabga salati take. Tana a cikin wannan hali ta ji an doka jikin ƙofarta. Abin da ya ƙara tsorata ta bai wuce yadda ta ji kamar an bugi ƙofar da ƙaton faskaren itace ba. Dan ta san wannan ba hannu ba ne, don haka sai ta yi tunanin hannun aljani ne ƙato ya bugi ƙofar. Hakan ya saka tsoronta ya tsananta, har ta ji ta yi da na sanin auren cin amanar da ta yi na auren mijin aminiyarta. A take bakinta ya shiga motsi mis mis alamar addu'a, don ita bata san ma mai take karantawa ba. Malam kuwa jin ƙofar a rufe sai ya fara ɗan ƙoƙarin ɗago hannunsa ya tura. Hakan ya sa ya ji ƙafafunsa a cikurkuɗe a cikin rigar atamfa. Hannu ya kai zai janye rigar, amma sai ya ji rigar gaba ɗaya a naɗe a ƙafafunsa. Da sauri ya kai hannu kan mazaunansa, ai kuwa zarginsa ya zama gaskiya, domin kuwa ji ya yi hannun nasa akan fatar mazaunan nasa, alamar babu riga a jikinsu. Duk da halin da yake ciki sai da ya ɗan zaro ido, a zuciyarsa ya ce, "Ikon Allah, yau kuma wace irin rana ce, yanzu ɗuwaiwukan malam mai almajirai ne a tantagayyar tsakar gida a buɗe babu rufi? Lallai yau malunta ta ga ta kanta." Ya faɗa a ransa yana ƙara kai hannunsa ya taɓa ɓarin mazaunan nasa, yana jin kamar ya saki kuka don takaici, yana rayawa a ransa. Yanzu da a ce ɗaya daga cikin almajiransa zai shigo ya gan shi a wannan halin na rubda ciki a cikin ƙasa tsirara, mazaunai a bainan nasi, ai da ya kaɗe har ganyensa. Da sauri ya saka hannu ya finciko rigar da ƙafafunsa, ya laluma ta, sai lokacin ma ya gane ba rigarsa ba ce, ba kuma wandon ba ne. Dan shi ya ma manta da cewar rigar Duduwa ce ya saka a bayi. Yana ciro rigar ya ga ba zai iya tsayawa ya suturta kansa ba, dan shi yanzu ta tsira da ransa yake. Don haka a hammatarsa ya maƙale rigar, ya ci gaba da buga ƙofar da kansa, daga rubda cikin da yake, dan ba zai iya bugawa da hannu ba, dan ya ji babu wani kuzari a tare da shi. "Du, du, du, Duduwa, buɗe, mijinki ne malam," cewar malam cikin sarƙewar murya, har yana ciccire sunan Duduwar. Duduwa kuwa jin muryar malam kuma ya ƙi daina buga ƙofar, sai ta yanke shawarar ta buɗe masa ƙofar ya shigo, ko ta ɗan samu sassaucin tsoron da take ciki, duk da ta kasa gane da mai yake buga ƙofar haka. Kuma dai ta san idan ya shigo ma ta kansa zai yi, amma dai ta san da babu gwara babu daɗi, don idan yana nan ya fi a ce baya nan. Da rarrafe ta nufi ƙofar tana jin faɗuwar gabanta na tsananta. Bakin nan kuwa sai motsi yake, baka jin sautin komai sai na mis mis, ita kanta bata san mai take karantawa ba, dan duk ta ruɗe ɓacin ranta ɗaya ma da bata yi alwala ba bare a yi zancen sallah. A haka ta zo ta buɗe ƙofar a tsorace, dan sai bayan ta cire sakatar ƙofar ta huɗu, sannan ta fara tunanin kar dai ma ba malam ɗin ba ne, aljani ne ya mata muryar malam ɗin dan ya cuce ta. Tana cikin wannan tufka da warwarar, sai ganin abu ta yana shigowa da rubda ciki. Idanunta ta buɗe don tabbatarwa da abin da suke nuna mata, ba gizo ba ne. Ai kuwa ta tabbatar da idanunta malam suka nuna mata, yana jan ciki ya yi dinis da ƙasa. Wacce ta tabbatar da ƙasar barandar ta ce, tunda dai ta san tsakar gidan babu rairayi, tunda ruwan da aka yi shekaran jiya har yanzu ƙasa bata bushe ba, da za a samu rairayi haka. Ba ma wannan ba ne abin da ya bata mamaki, sai ganin malam tumbur haihuwar gyatumarsa, ga wannan rigar atamfa maƙale a hamatarsa. Gefe ta koma ya gama shigowa cikin ɗakin da jan ciki tamkar maciji. Sai da ya shigo duka cikin ƙarfin hali, yana daga rubda cikin, ya sanya ƙafarsa ya tura ƙofar ya rufe ta. Duduwa kuwa ganin halin da angon nata ya shigo, sai hankalinta ya ƙara tashi, ta ƙara tabbatarwa lallai aljanun sun shigo rayuwarsu. Malam dai bai ce komai ba, dan zuwa yanzu haushinta yake ji, da ta taho ta bar shi a bayin bayan ta san ga wuta tana ci, kuma shi ba gani yake ba. Wanda ya yi imani da Allah da uwa ce, duk rintsi duk wuya ba za ta tafi ta bar shi ba. Sai da ya je ƙarshen bangon ɗakin daga gabas, har lokacin Duduwa na rakaɓe, idanunta a kafe akan bayan malam.
Musamman jikinsa, wato mafitsararsa da take reto daga ƙasa, duk ta yi dirnis da ƙasa, amma ko a jikinsa. Ganin yadda ango ya fita hayyacinsa lokaci guda har yana yawo tsirara rigar atamfa a hamata, hakan ya sanya dariya ta kusa ƙwace mata. Dan babu wanda zai fahimci halin da malam ɗin yake ciki sai wanda ya ido huɗu da shi. Tana cikin masa dariyar ƙeta a zuciyarta, sai kawai zuciyarta ta raya mata cewar ko dai aljanun ne ba sa son a yi tafiya ko rarrafe, shi ne suka ba shi umarnin tafiya da jan ciki, ita bata sani ba. Ai wannan tunanin bai gama samun matsuguni a zuciyarta ba, sai kawai ta ji gaba ɗaya tsoro ya kama ta. A take ta zame a wajen ta yi rub da ciki don gudun kar aljanun su yi mata wani abu. Jan cikin ta fara ita ma tana ɗaure da rigar malam wacce ya faɗa kwatar nan wacce ta sako ta daga bayi. Shi kuma malam yana zuwa jikin bangon sai ya raɓe tamkar wani ƙadangare mai cutar amai da gudawa. A duniya ya rasa mai yake masa daɗi, ga yunwa ko abincin dare bai ci ba. Haka ya kwana cikinsa na ƙugi yana kiran Ciroma, ga kuma tsoro. Dan kazar ma da ya zo da ita haramiya aljanun suka musu, tunda suna ji suna ganin kazar amma babu wanda ya ci. Kai ko zarafin fitowa da kazar ma ba su samu daga bakkon da ya faɗa kwata ba, bare kuma a ci. Haka ya kwana a cikin fanteka. Bakkon da kazar ke ciki dankare a kansa. Gashi yanzu ma sun tashi daga bacci, ba sallah ba salati. Sun je yin wankan soyayya na amarya da ango, aljanun sun banka musu wuta. Bai san aikin Lami ba ne. Yanzu kuma sun tsorata shi, ya taho ɗaki babu kwanciyar hankali ma bare a yi zancen nutsuwar cin kazar ma. Dan shi malam har ya fara tunanin ko dai aljanun na Duduwa ne suka aure ta, shi yasa ba sa son su samu zaman lafiya, suke takura musu. Bare kuma dama auren cin amana suka yi. Malam, su ne suka saka ka taho da jan ciki? Cewar Duduwa da ta ƙaraso wajen malam da jan ciki, da ƙyar sai numfashi take tamkar wacce aka ɗora wa dutse mai nauyi a gadon baya. Malam bai ko motsa ba, yana raɓe a jikin bango, amma ko uffan bai ce ba saboda shi kaɗai ya san abin da yake ji na tsoro da faɗuwar gaba. Wayyo, gaskiya an yi gamo malam, dan kazar nan ma fa na dawo babu ita, babu dalilinta, ko ledar ban gani ba, abin da na ɓoye a cikin sif durowa a tsakiyar bayana, amma a ce ko ƙamshinta babu? Tunda ta fara batun kaza, malam ya yi ɗib kamar ruwa ya cinye shi. Tsabar mamaki ma ya rasa bakin magana. Wato dai dan jaraba aljanin nan sai da ya raba mu da kazar nan, ya mata ɗauki ɗan baka ajiye ba. Yo Allah na tuba, in ban da son rai da na zuciya, kaza uku dan jaraba ina zai kai ta? Ya ɗauke ta daren farko, tunda amaryar mata ce bata ci ba, ni ma kuwa ina ga rufa ido ne suka mini, har nake ganin gizon kamar na ci. Haka jiya dan rashin imani kazar da na ɗaure ta a ƙafata da tazugen wandona, haka ya since ya ɗauke ledar kazar, ya ɗaura mini ledar rogo. Haka kawai ya haddasa fitina tsakanina da amaryata. Haka na libgi kayan sawata har da marar wanki da su hirami. Na koma don in ba da jinginar kayan in karɓo kazar, amma ɗan garki ya hana ni. Yo ya ga kaya duk dauɗa babu kyan gani, in ban da ma ga Allah ma ga annabi ya bani kazar, da ko mushe zan yi ɗan garki ba zai ba da kazar nan ba, dan ban ga alama ba, babu niyya, wai ango ya kwana da wando. Cewar malam a zuciyarsa yana jin kamar ya kurma ihu don takaici. Dan shi yanzu damuwarsa ɗaya ma abincin da za a ci a gidan, don komai ya ƙare, ga halin da ake ciki na tsadar rayuwa, amma ya je ya taƙarƙare ya gallo aure, auren ma na cin amana. Maimakon ya ɗan sayi kayan abinci, ya je ya kai wa Duduwa kuɗin aure da sadaki. Yanzu gashi ko amarcin bai samu damar cin ba, aljanu sun hana rayuwarsa sakat. Hannu ya kai tsakanin ƙafafunsa ya shafo jikinsa. Salati ya ja a zuciyarsa, jin ya shafo fatar jikinsa babu alamar kaya. Ga wata uwar ƙasa da ya ji ta a wajen. Da sauri ya yi saurin haɗe ƙafafunsa yana karanto la haula wala quwwata a ransa. Yana fatan Allah sa dai Duduwa bata lura da komai a jikinsa ba, kuma duk ya yi buɗu-buɗu. Cikin azama ya ciro rigar daga hamatarsa. Sai lokacin ma ya ƙara lalumata, ya ƙara tabbatarwa da rigar atamfa ce. Kai Allah raba bawa da wahala, wai goro a teburin mai shayi. Cewar malam a fili yana jin tamkar ya rushe da kuka. Sannu malam, cewar Duduwa tana ɗan danne dariyarta, ganin sai fafutukar suturce al'aurarsa yake, shi ala dole kar a ga tsiraicinsa. Yo na nawa kuma? Ta faɗa a ranta. Shi dai malam maganar da take masa ma haushi take bashi, ji yake tamkar ya danƙara mata saki uku, ko ya huta da jarabawoyin nan da suka tunƙaro cikin rayuwarsa, kwatsam suka masa kamun kazar kuku. Shiru suka yi tamkar ruwa ya cinye su. Can Duduwa ta yi ƙarfin halin cewa malam, muna zaune a ɗaki tamkar bokaye, sannan ko sallah ba mu gabatar ba, gashi gari ya waye tangarerai. Haba Duduwa, kin dai san in ban da halin ha'ula'i da na tsinci kaina a ciki, Babu abin da zai hana ni fita masallaci da asubar fari. To amma ya na iya da wannan aljanu da suke bibiyar rayuwata? Yanzu fa cewa ma suka yi za su ɗauke ni idan ban yi sauri na tafi ba. Haka na ringa kokawa da shakar lumfashina, hatta ƙafafuna ɗauka na ya gagare su. Haka na yi ta maza, na shiga jan ciki har Allah ya sa kika ga na iso ɗakin nan. Ko rigar nan har mini kwafaton ƙafafuna take, shi ya sa na tsige ta na dangana ta da hamatata, don in samu in yi gudun fanfalaƙin ceton rai. Ya faɗa cikin jin takaicin abin da ya faru. Haka ne malam, amma kai baka ganin abubuwan nan da suke faruwa masu kama da almara, ko dai jifa ne aka mana don kar mu ci amarci cikin kwanciyar hankali. Shi dai bai ce mata komai ba, don shi yanzu ba mata cin amarcin yake ba, tunda kaza ma ta ƙi ciwuwa, baya jin aljanun nan ko amarcin ma za su bari ya ci. Amarcin da ya ci alwashinsa tun da rabon da ya yi auren, tun na saurayi da budurwa da suka yi shi da inna uwani. Malam, kawai abin da ya fi mu yi alwalar mu a ɗakin nan mu yi sallah, don kar mu je mu mutu Allah ya kama mu da laifi. Maganar Duduwa ta katsewa malam tunanin neman mafita. Shi kenan mata kwana gidan sauƙi, ai gwara dai mu sauke nauyin Ubangiji, kar mu je mu yi ba wan ba ƙanin. Mu ba ga cin kaza ba, sannan mu ba ga cin amarci ba, mu rasa yin sallah. Haka Duduwa ta ɗauko musu ruwa a wata butar ƙarfe, ruwan ma rabin butar ne, amma a haka suka ƙuƙuta suka yi tsarki a wata babbar roba ta Duduwar, suka yi alwalar mai kamar shafe don ruwan kaɗan ne, don duk abin da suke Lami tana laɓe a windo tana jin su, sai da ta ji Duduwa na faɗin, Malam, ga sallayar nan sabuwa ce fil na taho maka da ita, saboda zuwa masallacin Juma'a, tunda ba a kai ga zuwa masallacin ba yanzu sai ka fara sallar a ka yanzu. Duduwa ta faɗa bayan ta shimfiɗa masa sallayar, shi kuma yana gyara rigar da ya saka, wanda Duduwa ta ɗauko masa daga cikin bakkonsa na jiya. Ita ma ta saka riga da zani, tana riƙe da wani zirmemen hijabi a hannunta. Kai ya, Duduwa, wa yake ta wata sabuwar sallaya? In buhu ne ma ki shimfiɗa mini, burina kawai na sauke nauyin sallar nan. Ya faɗa yana laluma inda sallayar take da hannu. Sai da ya hau ya fuskanci alƙibla, Duduwa kuma tana daga bayan shi ita ma akan tata sallayar. Ta ɗaga hijabin tana ƙoƙarin sakawa sai suka ji an ce, amarya da ango, sallar godiya ga Allah za ku gabatar ta kasancewar ku amarya da ango irin wacce ake yi a daren farko. Muryar Lami ta sauka a kunnuwansu da wata muryar gardi mai cike da ban tsoro. Kululululuwet. Cikin malam ya ba da wani sauti mai alamar tarawa. Kurluyi, cikin Duduwa ma ya ba da wani sautin alamar ɗebewa haɗe da alamar sau. Sallar za ku yi ko kuma jiran tsammanin dirowa ta ɗakin kuke? Zan diro an jima ta cikin rufin kwanon ɗakin. A jin wannan furucin malam bai san lokacin da ya juya daga kallon gabas ba, ya kalli yamma. A take ɗaga hannuwansa biyu, ya yi wata kabbara Allahu Akbar. Maimakon ya sauke hannuwan, amma ruɗani ya saka ya manta da ana sauko da hannuwa idan an yi kabbara da su. Hannuwansa na a saitin kunnuwansa inda ya yi kabbarar harama. A haka ya shiga karanto karatun da shi kansa ko wuƙa za a daɓa masa ba zai iya cewa ga abin da yake faɗa ba. Bakinsa ne kawai yake ba da sautin mis mis mis. Duduwa kuwa tun lokacin da ta ji aljani ya ce zai duro ta saman ɗakinsu, sai kawai ta shiga kokawa da hijabin da take ƙoƙarin sakawa. A take ta ma rasa kan hijabin, sai kutsa kanta take ta wajen hannun hijabin, da yake hijabin irin mai hannu ne. Idan ta totsa kanta cikin hannun hijabin ta danna ta danna ta ga kan nata bai fito ba, sai ta sake juya hijabin. Amma maimakon ta samu kan hijabin, sai ta mai da kan nata wajen ɗaya hannun hijabin. A haka take gabanta sai bugawa yake. Ga wani uban gumi da ya jiƙa ta, sannan tana ta kokawa ita da iskar da ke shirin fitowa, wato tusa, don ba ta so ta karya mata alwala. Yo in ba ƙaddara ba ina ni ina ganin aljani, ai jin muryarsa ma kaɗai tashin hankali ne, muryarsa kaɗai kamar ta fasa kunnuwan mutum, abu babu daɗin ji? Cewar Duduwa a zuciyarta, tana ta ci gaba da son gano fuskar hijabinta. Can dai ta ga ba haza, sai kawai ta kabbarta ta kabbarar. Dan ita duk a tunaninta jin malam ya yi kabbarar harama, to a zatonta yana nan yana kallon gabas, amma kuma bata ma kawo mai yasa bata jin ƙaran karatunsa ba, sai ta bar hakan baya rasa nasaba da halin tsoron da suke ciki. Jin shiru bata jin karatunsa, sai kawai ta duka ta tafi ruku'u, dan tunaninta ko ya tafi ruku'u ne, dan idanunta a rufe suke da hijabinta. Sai mis mis take ji, hakan ya bata tabbacin ko subhana rabbiyal azim wa bihamdihi yake karantowa, kamar an ce ta ƙillar idanunta, ai kuwa ta hango ‘yar tula, ashe fuskar hijabinta ne ta ciki ta hango sallayar malam wayam, malam ɗin baya kai, wani irin faɗuwa gabanta yayi, dan duk tunaninta aljanin ya ɗauke malam. Bata san ba malam da ya je yin ruku'u ya bar kan sallayar ba tare da ya sani ba, dan shi kwata-kwata ya manta da wani tsayawa akan sallaya. Da sauri ta ɗago daga ruku'un ta shiga gyara hijabin nata dan ta tabbatar da zarginta.
Domin da ido ɗaya ne ta hango Sallara tashi. To masha Allah, jama'ar Mutta Jalingo, a nan za mu kwana, sai dai in ce da ku mu haɗe a kashi na gaba domin jin ci gaban labarin da kuma jin yadda labarin zai kasance. Kar dai ku gajiya wajen bani ƙwarin gwiwa da comment da liking da subscribing da kuma sharing a group group naku. Ina matuƙar godiya. Naku ne a koda yaushe, Mutta Jalingo.